Bisa ga wannan ƙudurin da kuke da shi. Kuma ba da ba haka nan, mu 'yan Nijar muna alfahari da Général Abdourahamane Tiani bisa ga irin jan ƙoƙarin da kake nan kana yi bisa ga ƙasashen na uku da kuma ƙasarmu Nijar. Mun samu labarin mun ɗaga, ka ɗaga mana sunanmu da muke ƙasashen waje bisa ga yawon da kai na karkara karkarar nan. Wallahi mun ji daɗi bisa gaskiya, bisa ga 'yan Nijar sun ci gaba dare da rana suna maka alfahari kuma suna maka addu'a. Kuma ina fata 'yan Nijar duk inda suke, in sun kai sallah, su riƙa addu'a bisa ga yawancin kwanakinka da ƙara haɗin gwiwa ta kanan kana fata 'yan Nijar zan tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Muna fata alheri bisa ga haka nan. Ba da ba haka nan, muna muku jinjina ta musamman bisa ga irin jan ƙoƙarin da kaka nan kana yi da 'yan Nijar duka, kowa da ba kowa ba, mata ba maza, suna alfahari da kai. To kuma akwai wata ɗan bayani garan kaɗan bisa ga harkokin AES kenan. AES kenan, Niger, Mali, Burkina. Gaskiya ni président muna tare da 'yan Mali da 'yan Burkina, muna tattauna da juna. AES kenan muna son mu ganta a ƙasa. Ne ne talaka ka so shigar ta a ƙasa. Niger, in ɗan Niger ta so, dan mu ba zama muke, muna ɗan biɗa, muna ɗan kewayawa. To ya kamata in ɗan Niger shigo Mali, ka a ci shi kuɗi, ka ana ci jikka 5, jikka 4 har jikka 10 su. Ɗan Mali ma muna tare da su ma suka ce sun kai Niger ko Burkina sai ana ce su haka nan. To AES kenan talaka abin da ya buƙata shi gani a ƙasa. Muna fata wannan Allah Ubangiji shi ƙara mu ƙwarin gwiwa, ai muna wannan hawaye a shahin.
To yanzu kuma bari mu saurari jawabin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya yi kan halin da ƙasar Nijar ke ciki a yau da kuma ƙoƙarin da ake na samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Sai mu saurare shi.
Tsakaninmu da Allah ne mun ka ɗauki wannan alkawari bisa kai ga mataki huɗu, gimshiƙi huɗu. Gimshiƙi na farko shine kawo tsaro da kwanciyar hankali cikin ƙasarmu Nijar. Tunda kun san abu ne da ya gurɓace, ba ƙasarmu Nijar ba, ƙasar ga Mali da kuke ciki da ƙasar Burkina da sauran ƙasashe duk dai na duniya. Amma namu shi ya yi ƙamari tunda shi an ka yi tallace. Bayan wannan, gimshiƙi na biyu shine adalci cikin jagoranci da arzikin ƙasa ya komo ga 'yan ƙasa, ya komo ga Gimshiƙi na uku shine wadda za mu yi, tunda mu 'yan adam ne da hankali da ilimi da ƙarfi da basira, yaya za mu yi mu ci da kanmu da kanmu, ba sai mun je mun yi maula ba kamar wadda an ka incin kanmu har zowanmu abincin bakinmu sai mun yi maula. Mene ne ya sa wannan? Waɗanda muke maulan wajensu ilimi sun ka yi mu, basira sun ka yi mu, ƙarfi sun ka yi mu? Ba su yi mu komi ba. Kenan mu tambayi kanmu, me yasa ba mu iya ci da kanmu? Shi a gimshiƙi na uku wanda mun ka ce sai mun gwagwarmaya mun maido shi wanda 'yan ƙasa za su gane suna iya ci da kansu, ba sai sun yi maula ba. Nijar mai ƙoƙon bara, haka BBC ke gaya. Na huɗu shine mun ka ce 'yan lakwal, na ga shugabansu ya yi magana, da 'yan lakwal da likita, al'umma duka, ya za a yi a samu sauƙi wadda mutum in bai jin jikin shi ya tashi da kanshi ya je gidan likita ya biɗi magani, ba ya tsaya gida ba ya sassaƙo wata sabara nan, ya sassaƙo wani maɗaci yana magani tunda bai da ƙarfi zuwa. Wannan ginshiƙi huɗu da muka ce su za mu ba ƙarfi. Kuma da yardar Allah kowa yana gani ginshiƙi huɗu waɗannan suna bisa hanya. Sai dai shi abu inda an kai shekara 100 da wani abu ana maida ka kai walaƙaice kake, ba komi ba ne, kai banza ne, banza ma ta yi ka. Shekara guda ko shekara 2 akwai wuya ta warware.
Ba su isa.
Tunda wadda ni taɓa gayi ne, kulli ne an kai cikin ƙwaƙwalwar 'yan Nijar. Fiye da shekara 100 ana kulli. An yi ga kakinnan mu, an yi musu kulli, an ka kawo ga uwayenmu, an yi musu kulli, an ka kawo gare mu. Duk waɗanda an nan suna cikin kulli ba.
Yaya ne za a yi ƙullin nan a walwale shi? Wanda ɗan Nijar ya san darajar kanshi, ya san ƙarfin shi, ya san basira da Allah ya ba shi, ya san mutunci da a tare da tarihin shi, ya tsaya ya yi gwagwarmaya da kanshi. Ba kullum sai wani ya ja mai fansa ba. Mun ka ɗauki gimshiƙi na farko, yau sai dai mu ce alhamdulillah. Kun gani, kwanciyar hankali, babu ƙasar da ke cewa 100% tana da kwanciyar hankali. In ɗauka muku ɗan misali kaɗan, ƙasar Amerika ita ce ke aika soja ko ina ko su ce za su kawo kwanciyar hankali. Sun ƙirƙiro wata ƙungiya da suke ce ma Observatoire, kamar ƙungiya ce duk inda an kai kishin kai tana lisahawa. Tun shekara 1960 sun ka ƙirƙiro ta. Ba a taɓa lisaha ba an ka samu ƙasa ga mutum 15,000 da ake kashewa shekara duka cikin Amerika. Kuma ba yaƙi suke ciki ba. Mu Niger, tun da an ka fara wagga fitina, ba a kai 15,000 ɗin da an ka kashe ba yanzu. Ko da ko guda an ka kashe, babbar ɓanna ce. 2020 Amerika, zancen da nake muku, mutum 21,500 an ka kashe shekara guda. Ku tai ku diba cikin jarida abin ga Washington Post, kuna gani masu shiga réseaux sociaux. 2020, 21,500. To, duk da haka nan, komi da an lala, komi da an na rashin tsaro, da mu ne ake kwatanci. Tunda sun samu sun yi kariya da kansu, wadda abin da an lala da ke faruwa ƙasashensu ba a ganin shi, sai in yayi wurki. In yayi wurki shine kuke gani kashe babbaƙun mutane da a ƙasashensu da ana gwadowa cikin réseaux sociaux. Kowa ya gani wanda baƙi wannan an taushe mai wuya yana cewa ɗaga gwiwarka in sheɗa, sai da ya mutu. To irin waɗannan kawai ake gwada. To dubaye ne ke faruwa shekara duk. Amma ba a zancen su, zancen mu ake yi. Me yasa? Mu mun ka mai da kanmu baya, mu mun ka mai da kanmu banza, har wata banza na taɓa ganin shi Maraɗi ta zo gaba gare mu ta yi tsaye ta yi muna magana. Ku san tarihin ƙasarmu. Tsaro, mun kawo tsaro. Allah yana gani daidai gwargwado. Ba a iya cewa tsaro an kawo shi 100%. Kun yi zancen tahiyar da na yi. In babu tsaro, mi ya kai wannan tahiya? Sai da mun kai kilo 4,083 da metar 508. Kilo 4,083 da metar 508. Kuma da mota ko da ƙafa?
Da ƙafa aka yi.
Ko karya ice kun ji an ce an samu? Bale harbin bindiga. In babu tsaro, mi ya kai a yi wannan? Ba ta yiwa. Amma sai ka ji an ce Nijar duk ta yamuce, Nijar ta wargaje, babu lahiya, da ni. Wannan duka abu ne na yaƙi wanda na zamani wanda aka ce ma guerre informationnelle. Akwai waɗanda cikinsu ne suke rayuwa su ɓata wasu ƙasashe su ɗauki daraja. To wannan daraja a Nijar dai insha Allah ba ta yiwuwa ka ɗauki darajarka don ka ɓata sunan Nijar. Tunda wannan yawon da ni zagaya da ni ta gwada ma 'yan ƙasa duka waɗanda a cikin ƙasa da ku da a ƙasar waje, ƙasar ku akwai kwanciyar hankali. Kun san akwai kwanciyar hankali. Sai dai shi minahici bai ƙarewa. Amma shi kuma an ce ɗan kwikwiyo ne, mai shi yake biya. Wannan sojawa za a yi musu godiya. Jami'an tsaro sun tashi tsayin daka, sun ka kare ƙasarmu Nijar. Wasu sai ya kai musu ga rishin rayuka, amma ba su ja da baya ba. Kenan wannan ya kamata A gode musu kuma a ba su ƙarfin gwiwa. Shi a maharin da na je Tillabéri, mutane da dama ba su gane da ni ce in ɗan ƙasa duka ya ba da dala 20, ba dala 20 ne ba, abin ɗan
Bonbon, bonbon.
Habaicin magana suke cewa wawa in kana gwada mai rana ko wata, yatsarka yake dibi, bai dibin rana. Shi ne matsala. Da na ce dala 20 wannan, gwada muku ne zan yi 'yan ƙasa. Dala 20 nan mi za ta iya saye ma? Ba gaban abin da za ta iya saye ma. Amma ku dukan ku in kun gama 20 20, kuɗi za a samu da bourse ɗin étudiant wanga da ya gai yanzu, sai dai ta san tarihi. Mutane su lura su gane ne, in kun zama tsintsiya maɗarminku ɗaya, babu abin da zai ci. Shi ne tahiya waɗanda ƙasashe duka da ke yi muna wani furjin musa, ba wani abu ba ne, wannan ne sun ka sa gaba, wannan ne sun ka kiyaye, shi ya sa sun ka kai yau ga wani matsayin da suke iya yi muna furjin musa. Shi ne nake son 'yan Nijar su gane, in mun gama ƙarfi da ƙarfi, ƙarfinmu ba mai karyuwa ba ne, babu wanda zai iya tunkarar mu. Shi ya sa nake dala 20, tunda dala 20 in ka ɗauke ta dala 20 ita kaɗai babu amfanin da za ta yi ma. Ko dawo ba za ta sai ma ba wanda za ka dama ka sha ka yi maganin yunwa. Amma in miliyon 27 sun ka gama dala 20 20, miliyar 2 da miliyon 700 za su yi. To mai hankali ke ganewa, amma wanda tun dama Allah ya juya mishi ƙwaƙwalwa, ya bai ganewa, bai ganin manufa, sai ka ga ana gwadowa ga mu da ƴan ƙwarya muna biɗar dala 20. Wannan da ka gan shi ka san irin waɗanda Allah ya la'ance su ne, babu abin da zai maido su bisa hanya sai lahira. Lahira ma ba a san yadda za ta. Shi ne ya kamata ku lura ku gane. In kun ji mun yi magana, to kar ku saurari magana kawai haka. Ku je ku zamna, ku lissaha, ku gani menene an ma'ana wannan maganar da nan kai. Inda shi ɗan ƙasa sun kai, da babu mai ƙasa a gwiwa bisa kai ga kaɗa dala 20. Alhamdulillah, mun gani ƙasa suna nan suna yi, ƙasashen waje ana nan ana yi, duk ɗan Nijar kun gani ku da kanku kullum suna sa dala 20, tunda sun gane saƙon. Sun je sun lura da saƙon da muke yi ba saƙon ƙasƙanci ba ne, saƙon mutunci ne na gwadin ƙarhinmu in mun gamu mun zan tsintsiya maɗarminki ɗaya. Wajen tsaro, ginshiƙin tsaro wannan shi muna da tabbatar da Allah ya kama muna, kuma da sojawanmu muna ɗauka ana rarraba su, sai dai ƙasa ce adda faɗi, ba a iya a gama ta duka, amma ana da ƙoƙari fi sabilillahi, kuma ana da ganin sakamako bisa kai ga ƙoƙarin da ake bisa hanyar tsaro. Hanya gimshiki na biyu, tunda ina ɗan ragewa don a samu a yi cikin lokaci, shine na adalci. Nijar ƙasa ce, kullum ana gaya mana muna da uranium ko cikin ƙasanmu, muna da petrol, shi ma mun gane muna da shi, zinariya mun gane muna da ita, gas wanga mun gane muna da su. Waɗanga huɗu kawai a ɗauke su, ka a sa ma waɗancan da akwai su, akwai su zunguge. Tunda ina ji arzikin cikin ƙasa makamashi dai wajen 20 biyu babu da akwai cikin duniya, Nijar tana da 15 ko 16. Muna da wannan huɗun ga kawai da na gaya muku, kuma kullum mu ne ake dibi, mu ne a banza. 'Yan ƙasarmu ne kullum su ne annan ana koro su sun tai bara nan, ana maido su nan sun tai bara. Abu biyu ne, zuciya ta mutu, kuma ba a samu shugabanci ba wanda ya hidda tsoro. Tunda wani abu sai ka hidda tsoro. In ka ce ranka kake kariya, to ba ka ɗaukan matakan da za su kai wa ƙasar ka gaba, ba ka iyawa. Tunda waɗanda ke hana ma ɗaukan matakan da za su kai wa ƙasar ka gaba, su rayuwarsu ce suke karewa su.
Wannan abin biyu su ne sun ka hana muna ci gaba. Ƙasashe da kuke gani da muke zuwa wajensu muna maula, shekarun baya nake gani, tunda mu yanzu mun yi ƙarfin mu tai wajen wani mu yi maula. Zuwa wajen su muna maula, arzikin nan guda ne gare su, ko petrol ne gare su, ko gas ne gare su, ko zinariya ce gare su. Ba su da waɗanga huɗu kawai da na ɗauka duka game da kake tardo su Niger, ba ƙaramin lissahi ba kuma ba ƙaramin adadi ba Niger. Sai dai wadda ni gai na ce jagoranci, jagoranci ne da sara ana dibin bakin gatari. To mu kuma muka ce bakin gatarin ya darshe, mun bar dibin bakin gatarin inda ya kai mu. Muka tsaida wannan. Kuna dibi ruwa na sha, kowa yana tune Sylvain Itté, jakadan ƙasar Faransa nan Yamai, fitowa ya ce wani inci kuke cewa ku inci gare ku, ruwan sha ma muke ba ku ruwan sha. Kun ji shi, ƴan ƙasa duk sun ji shi. Wani matakai an ka ɗauka mishi? Komi.
Komi.
Da mun ka zo ina yake?
Ya tafi.
Ya tafi. Ba shi ba ya tafi, duka sun tafi. Wannan ne muke ce ma mutane su bar kwatancen abin da ba a iya kwatancewa. Ikon ba cika baki ba ne, ba ka iya kwatanta shi da wani iko da an ka taɓa yi. Yau in ka tafi drapeau Faransa, ambassade ɗin Faransa, in an ce ka gan shi yana cikin iska, ana yi ma hukunci da kai baka mutuwa, to ka fara kuka tun da ka san baka Mun ruhe, mun ruhe tun da mun ga abu ne na walaƙanci.
Tun da ka mutu.
Wanda ya ce mana ruwan sha wannan nasu ne, isan nan ya san shekarar ta miliyon nawa?
Wallahi.
Bai sani ba. Ya tashi ya yi wannan magana. Amma akwai dalilin da ya yi wannan magana ko? Tunda yanzu ya ce ya komo ya yi wannan magana bai yi. To shi ne ya sa wannan mun ka karɓo shi, mun ka maida ta ta 'yan ƙasa. Sa'ad da tana ƙarƙashin Faransa, tunda Faransa ce ke ikonta. Dole ne ya gai wannan zancen fa. Su ne Veolia, su ne ke wannan ruwan, mu ke komi. Na taɓa kwatancin shi. Komi muke yi, amma kuɗi, amsa kuɗi, in amsa kuɗi Faransa ne ke kwashe kuɗi, Veolia. Mu ke yin bututu na ruwa wannan, mu ke yi château-château wannan, SPEN, Société de patrimoine des eaux du Niger, ita ke yi. Amma waccan da aka ce ma SNE da, yanzu da ta komo La Nigérienne des Eaux, ita ke amsa kuɗi. Ga shekara an taɓa ba mu dividende miliyon 30. Miliyon 30. Yanzu da mun ka je mun ka amso ta shekara guda ta 2024, miliyar 2 ta ba da da miliyon 100 wani abu. Wanga lokaci duka cutar mu ake yi. Da mun ka je mun ka lisaha kuɗin da Niger ta sa daga 2010 zuwa 2020, wajen miliyar ko nawa ne, biyu ko nawa ne, Faransa abin da ta sa jika 500. Kuma jika 500 ɗin nan da ta sa ita ke rinjaye wadda suke ba mu in shekara ta ƙare miliyon 30, su su ɗauki duka miliyar ɗin ga da ni gai. Da muka amso shi, na gaya muku sakamako. Miliyar 2 da wani abu an ka samu, miliyon 100 nawa ne ni na mance, an ka samu riba. Kenan wannan abin shine ake cutar mu shekara duka. Wannan ƙaramin cuta ce. Banda wannan, da mun ka karɓo shi, uranium kun jiya mun karɓo ko? Har ma yanzu ƙazahi suke yi muna suna cewa mun sace. Da mun ka zo uranium, da mun ka zo nawa mun ka tardo? Ton 156 da kilo 231. Su mun ka tardo. Cikinsu, Faransa tana da kashi 63 Da ɗigo 4. Kun gane? 63,4% cikin ton ɗin 156 da kilo 231. Faransa tana da, bisa kai ga rabon da an kai, kashi 63.4. Nijar muna da kashi 36.6. Shine rabon da an kai tun warin wannan kamfani da aka ce ma Somaïr cikin shekara 1968. Mun ka tsaida, sun ka bi hanyar su, ba mu tsaida aiki ba, tunda muna da mutane ƙwararri da mun tattauna da su, sun ce muna suna iya ci gaba da aiki wannan. Akwai nasaru, babu nasaru, tun dama nasarun ba kusan wannan aikin suke ba. Su ne tun dama jakkan su ne ke aiki. Sun ka ce muna kan mu yi shakku, wannan bai kai wani abin da ba. Suna ci gaba da aiki. Kuma wagga niyya da mun ka zo da ita, har yanzu akwai wata 2 ko wata 3 gare su, kamar wanda étudiant ɗin da ya kai arriéré. Sun ka ce amma duk da haka nan za su ci gaba da yin aiki wannan, tunda sun san yanzu dan ƙasar su ne za su yi. Wancan da sun kai duka na bauta ne, sun yi shi ma har an bi wata 3 na arriéré, balle yanzu da ƙasar su ne za su yi ma. Sun ka ɗauki wannan alƙawari, mun ka ce to mu kuma muna ɗauka muku alƙawari wajen dai abinci, tunda baka cewa mutum ya yi aiki mai iyali babu abinci. Ana gama su da OPVN, abincin da duk an buƙatar su, sai lokacin da Allah ya kawo sauƙi, a su gani da OPVN tana ba su abinci. An kai wannan yarjejeniya. Yanzu sai da mun ka samu ton 1000 da wani abu, ban son in gaya ma mutane tun da ba abu ne da ake yi to 2000 kaɗan ne a babu. Halaliyanmu. Kuɗin da mun ka sa wajen miliyar 24, duk cikin talaucin nan da muke, sai da muka sa wajen miliyar 24 don waɗannan su ci gaba da yin aiki. Sun ka ci gaba da yin aiki. Don rashin sanin kunya ko don rashin kunya, Faransa shi ne take tashi ta ce yau sato shi ne mun kai. Halaliyan mu cikin ƙasar mu mun ka hiddo shi. Ba shi ya hito ba kamar icce, bai cirowa ya yi ba. Ba su taɓa gani inda uranium ya ciro ba. Mu mun ka sa kuɗi, na gaya muku wajen miliyar 24 da ƴan iya. An ka hiddo su. Ƴan Nijar sun ka hiddo shi. Shi ne kake jin suke tashi yau suna babatu su ce wai mun saci uranium. Abin mu, ku da kun kai sata ba a ce muku kun sata ba, mu da namu ne cikin ƙasar mu, kuɗin mu mun ka sa, ƴan ƙasa ne sun ka hiddo su, sun ka ce sata. Duka wannan mun gane duka ƙazahi ne, dan kan mu samu mai saye. Tunda na hito kwanakin da na yi tahiya wannan kun gani, na ce namu ne, mu hiddo shi, mu saida shi, mu saida shi, mu saida shi. Mai saye ya zo, inda yana cikin ƙa'ida za mu saida mishi. To dan su kama wannan tangarɗa, shi yasa sun ka hito da wannan maƙalƙashiya na cewa sata ne mun kai. Don ku tabbatar da wannan uranium mun karɓo shi, mun karɓo shi insha Allah, kuma ya zama mallakan Niger. Faransa in tana iyawa ta yi ƙaramin murya, in mun ji ƙaramin murya muna iya yi da su, mu yi da su. In ba mu iya yi da su, su yi wani waje. Sun ce wani waje za su zuwa su biɗa, su je wani waje su biɗa. Kun ji mahari na biyu, mun amso ruwa, mun amso makamashi uranium da sauransu duka. Zinariya ta komo mallakan Niger. Niger. Kai.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara. Amma komi Allah ya saka mu. Wannan ginshiƙi na biyu, kun ji wadda mun ka samu, mun ka kwato shi, kuma mun ka ce adalci za mu yi fi sabilillahi.
Allah ba sa.
Ginshiƙi na uku, ƙoƙon bara, baran abinci. Mun ka ce yaya ne ƙasanmu miliyon 1 da 267 superficie ɗin Niger. 1 267 000 kilomètres carrés.
27 millions de Nigériens, au moins 70% de jeunes, sabin tashi, kashi 70 cikin 100 'yan Nijar, a ce ba su iya ci da kansu, ga ruwa, ga rana. Cikin étudiant waɗanda akwai waɗanda sun kai agronomie sun sani, ruwa da rana da ƙasa in kana da su, cimaka sai ka ba wani. A ce muna da su Nijar, cimaka ba mu iya ci da kanmu. Mun ka ce mu tsaya mu yi aiki da hankalinmu. Mun ka ce ba maganar baki za ta kai mu gaba ba. Komi in ba a jarrabawa, to ba a samun mahita. Mun ka ce ONAHA, zo ki muna lissahi. Wai mu ba mu da ilmi ne ko ko mene ne ya same mu da ba mu iya ci da kanmu? Shinkafa da ce muna an kai sai bakin isa. Yau shinkafa har cikin Ténéré tana ga hitowa. Wannan wajen abinci da mun ka zo don a karye muna wuya, sako na kilo 25 sai da ya kai jika 19, 20 ɗai babu. Da a sa mu dai cikin walaƙanci, cikin yunwa. Yau sako jika 9 ana samun shi. Jika 10 ya zan ruwan dare gama duniya, kuma sabuwar shinkafa ta Nijar wadda bata ma shekare ba, ba ta da guba, ba ta da cuta. Jika 10. Ina so in ba da
Na, mun gani, ça c'est
ana tare hanya wannan, da sai ku koma aikawa ana aika. Ci abinci, in dai abinci ne, insha Allah mun ƙare kukan yunwa. Shekaru da dama sun taɓa zuwa su ce muna, a muna son mu kama muku wajen abinci. Mun ka ce mu wajen abinci mun bar biɗar taimako. In kuna iya kama wani waje, a yi adalci, ku yi aiki, ku hidda unhwanin aikin ku, tunda kuɗi kun ka sa kun kai aiki, ku ba ƙasar mu Nijar alhakinta, mun raida. Amma ku zo ku kawo muna taimako, sunan da kun kawo muna taimako na abinci ya ƙare. In kun yi shi ma ba za a ƙara sa shi télé ba, tunda ba mu yarda da shi. Tunda mun gane da muna iya ci da kanmu, kuma ga shi mun gwadi muna iya ci da kanmu. Shi yasa shinkafa yau ta zan ruwan dare ga duniya duk cikin Nijar. Shi yasa kuma tunda kun ka gani shekara biyun ga ba ku taɓa jin inda mun ka ce ga yunwa ba ta taso a zo a kama muna. Har da ma ɓannar da ruwa ta yi muna, mun ka ce ba mu son taimakon kowa. Ƙasarmu mun ka tsara kanmu. Tunda mun san harkar nan akwai lauje cikin naɗi. Mun ka tsara kanmu, mun ka ɗauki nauyin mutane waɗannan. Duk an ka yi komi da komi, kuma Allah ya kai mu yau da gashi ina yi muku zancen. Abu ne da ake iya diba a je a gani in tatsuniya ce ko ko abu ne na gaske. Don kun ga wannan wajen abinci ba shi kaɗai ba tsari. In an yi abinci, ya kamata a samu hanyar da za a sarrafa abinci. Shi ne aka ce ma industrie agroalimentaire. Shi ma yana cikin tsari. Da na je Maraɗi kwanaki na gaye shi, taro wannan zagayawa wanda ne. Akwai abin da complexe da ake son a yi nan Maraɗin nan, agroalimentaire. Akwai ƙasashen, ba ƙasa ba, ba da wannan ce tana iya kama muna a yi wannan aiki. Kenan abinci in an yi shi wanda bai daɗewa a je, sai a sarrafa shi. In an sarrafa shi sai ya daɗe a je, ba sai ya ɓaci ba. In ana son a yi industrie, ni ya kamata a samu wuta ko? Ministre ta énergie tana nan. Shi an maharin kun ka gani kwanaki ta zagaya Salkadamna da wannan. Kan Salkadamna wannan ta zo, mun ja ma har wajen abin ga complexe, menene, programme électronucléaire ɗin shi ma akwai shi, shi ma yana bisa hanya. Tunda menene, uranium ne muna da shi. Yanzu abin da ya saura kuɗi ne ko? Shi ma muna ga biɗa, insha Allah samu su samu. Wannan harkar wannan wuta wannan ta lantarki, shi ma da yardar Allah zai zama tarihi ƙasar mu Nijar. Muna ga gwagwarmaya, abu ne inda an kai shekara 150 ana takakka, ana gwada ma kai ba kowa ba ne. Akwai wuya ka tashi shekara guda ka ce ka walwale komi da komi. In mun yi wannan, ga lantarki, ga kamfani kamfani, kenan 'yan ƙasa aiki za su samu.
Yaran da duk annan suna zamne babu aiki ko ba su biɗa aiki, tunda wani bi sai mutum ya dibi wanga aiki na yi ƙarhin shi. Aiki ko aiki ne. Aiki bai da ƙasƙanci. Sata ita ƙasƙanci. Amma in dai aiki ne kake ka ci da kanka, babu ƙasƙanci. Wannan aiki za a samu. Kenan sabin tashi waɗannan, wanda ni gayi kashi 70 cikin 100 duka sabin tashi ne. Da yarda Allah aiki za su samu. Tunda hanyoyi ne za a buɗe na ba ƴan ƙasa aiki. Wajen kiwon lafiya, kun ji abin da mun kai, da mun ka zo mun ka ce to, tun da muke ba mu taɓa jin an ce likita an rage kuɗi ba. Mene ne mahari? Mun ka ce mutane su je su yi lissahi. Ya kai wata 3 muna lissahi wannan, muna taro. Mun ka ce ya kamata a rage consultation kashi 100, mutum ya biya rabi. In dala 100 ne, ka biya dala 50. Akwai masu matsalar koda wannan insuffisance rénale. Akwai jika 150 da suke zubawa kan a fara yi musu aiki. Mun ka ce wannan a cire. Wani an ce mai ya kawo jika 150, ina zai hitowa da su?
Sai dai ya mutu.
Kenan sai dai ciwon koda ya kashe shi. Ko wannan an yi adalci ko?
Wallahi.
An bari ciwon koda ya kashe mutum, ana iya hidda wannan nauyin da an ka aza mishi na jika 150. Mun ka ce a hidda su. Kayan aikin su ma wadda an ka rage nan wuri, su ma a rage. Shi a cikin wanda muke bisa kai ga harkar santé. An rage, an rage, kuma kowa ya gani an rage. Mais mutane, Allah ma da ya yi mu, muna samu mu ce a wanga wuri da ya yi bai yi daidai ba. To balle mu ɗan adam, fi sabilillah. Kenan duk abin da mun kai, mun san da mutane na jiran a yi musu abu da yawa, ba shekara guda ba, ba shekara 10 ba, shekara 100 da wani abu mutane na jira. Kenan ba ta da yiwuwa mu ce duk matsala mun samu mun ciwo kan matsalolin da akwai. Amma fi sabilillahi ne muke nazari dare da rana, wanda mun ka ciwo kan sauran matsaloli, waɗanga ma mu samu mu ciwo kansu. Shi yasa wajen likita an ka rage, kuma an rage fi sabilillahi. Yalla abin bai isa haka ne, amma ana ga tsari iri-iri wanda abin zai zo ma kowa da sauƙi, wanda in kana jin ko ciwon kai ne, sai ka yi gudu ka je likita, ba sai ka ce a sassaƙo ma wani icce ba da in kakin nan ka sun gwada ma. Shi rayuwa yana magani, amma dai a je wajen da an gaya an gani yana yi take yanzu. Shi an maharin wannan shi ma mun kai. Kuna ji wanda mun ka zo don dai mu sauƙaƙa rayuwar ɗan ƙasa. Wajen man fetur kun ji an rage. Rage wannan da aka yi, kuɗi ne fa da yawa ƙasa ke rasawa. Kuɗi da yawa, miliyarori da ƙasa ta juya musu baya, ko an ce gwamnati ya juya musu baya. Akwai mai harkar kuɗi nan wurin, ministre délégué yana nan, yana iya gaya muku. An rage siman. Siman kawai da rage wadda an kai wannan, da shekara da an kai bilan, abinda mun ka saka ma mutane dan dai a samu a rage kuɗin sima ɗin ya kai miliyar 12 ina ji. Ne ke amfanin jama'a duka. Mun ga ruwa duka, gidaje na faɗuwa bisa kai ga 'yan ƙasa suna mutuwa. Mun ka ce to, akwai shi in kwana ya ƙare, kwana ya ƙare. Amma kuma ɗan adam da Allah ya yi ka, sai Allah ya baka basira ka yi lissahi wanda za ka hidda kanka. Mun ka ce gina ga mai faɗuwa ta laka ce. Kowa ya san laka in ta kwana cikin ruwa runguja take. Mun ka ce kenan mi ya kamata a yi da ba a taɓa yi ba? Sima a karye mishi kuɗi. To tana wajen jika 100 da wani abu. An ka ce a maido ta daga 55 zuwa 59 ina ji. Shi ma abin da ya sa kamar yanzu Tawa, tunda duk sima cikin jihar Tawa ne. Tawa zai yin arha bisa kai ga Yamai, ko ko bisa kai ga Agadez, ko ko bisa kai ga Diffa, tunda kuɗin mota ake ƙarawa. Amma duk da haka nan sai an ka raba kashi biyu. Ku tai ku tambaya duk ƙasashen da ake wai da wannan nawa ne. To, can ƙasa 59 wadda aka tsada. Dan 'yan ƙasa su samu su yi gini wadda ko Allah ya kawo ambaliyar ruwa, Sai dai 'yan komatsanka su jiƙe. In sun jiƙe tuwahi ne, in ka shanya rana gare mu sai su bushe. To, in gida ya faɗo ma, za ka samu damar bushewa? Kai da kanka ne za ka bushe, ba ma tuwahi. Shi amma abubuwa ne ana da yi. Mai ɓanna, mai ɓanna bai da ƙarami, bai da kaɗan. Ɓannan nan ita ce ke biɗar ta yi rinjaye bisa kai ga godiya. Shi ke sa duk abin da ake yi wani bi sai a gani ba a ganin fuskar shi. Me ana gani, Allah ya san kuma ana gani. Da 'yan ƙasa sun san ana gani. Kuma wannan zagaya da mun kai ta gwadi 'yan ƙasa sun gane da manufa, kuma sun san da ana gani, kuma sun san da fi sabilillahi ake gani.